Tinubu ya sake janyo wa kansa baƙin jini da ƙyama a gurin 'yan Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake janyo wa kansa sabon baƙin jini bayan baƙin jinin da dama can yana da shi, kuma ya samu wannan sabon baƙin jinin ne akan wasu ƙananan yara da aka kama tun lokacin zanga-zanga ta tsadar rayuwa da aka yi a baya, inda aka kulle yaran aka garkame su har sama da watanni 3 suna kulle. Sai yanzu ne aka fito da su aka kai su kotu domin wai a yanke musu hukunci.
They don't even have school fees. They don't have anything. They don't even have Wanda ya samu idan ɗiba mu wani kafin a kawo. No school fees, nothing. These people were just 90 something years, 90 something, 96 days. 96 days, that's what the children say. My case is different than a mature woman.
Hello, hello, hello.
What is
Please, maybe the recording can just stop for now, please. Let's just take a position and see what will happen.
Wato da na ga yaran nan ƙanana wanda aka kama su aka kai kotu, abin nan ya dame ni sosai.
Wato dai mokaɗaɗɗen tsohon nan ka dage lallai ilalla sai ka ta gayyar arewacin Najeriya ko?
Allah ya isa da shugabanninmu na arewa, ban cire kowa da kowa ba.
Tinubu, you are the most wicked and heartless president Nigeria has ever produced. May God punish you, punish your generation. May God, may thunder fire you, fire everything wey concern you, you and your entire generation.
Hukumomin Najeriya suka kama wayannan bayan Allah. Yara ne ƙanana daga mai shekara 13 sai mai shekara 12 sai mai shekara 15. Aka kama su kuma aka girke su a gidan yari tare da yaran da suka fito daga ƙasar kudu. Amma al'ummar ƙasar kudu lalle mutanensu sun zo sun tsaya musu kuma an ba da belinsu an sake su. Wayannan yara da suka rage yaranmu ne na Hausawa, yaranmu ne na arewacin Najeriya, ga su nan sun yi kwana 93 a gidan yari.
Na fito ne ba al'ummar Najeriya haƙuri, musamman masoyana na faɗin duniya, wanda na tabbata lokacin da ni tallan wato shugaban ƙasa Tinubu sun zaɓe shi saboda ni da kuma saboda sauran 'yan uwana da muka tallata tare da shi. Don haka ina mai neman yafiya a gare ku kuma ina mai baku haƙuri, wanda insha Allahu ni ma na janye akan kalamina, na janye akan tallar da na yi kan cewa a zaɓe shi, kuma dan Allah dan Annabi ku yafe min, saboda na tabbata wannan mutumin ba ta talaka yake ba. Na tabbata wannan mutumin bai fito don ya taimaki al'ummar Najeriya ba, musamman 'yan arewa.
Gurguje dai Ubangiji Allah ya saka wa wa'innan yaran da aka kama su aka kai su gidan yari a Abuja.
Kai uban wa ya ce ana yunwa a mulkin Tinubu? Ƙarya kuke, ba yunwa ba kishirwa, dabbobi ma biredi muke ba su. Ga su nan suna ci, ga shi haska musu mutsiya ta su. Ka mulkin da adalci, dan Allah matso su gani. Biredi nake ba su mai kyau, ga shi nan mulki ne mai adalci, mulkin Baba Ahmed Bola Tinubu.
A halin yanzu dai yawancin 'yan Najeriya suna nan a fusace, an kufula, an zuciya, saboda al'amarin nan ya ɓata mutane rai fiye da kima, inda ake ganin tsantsar rashin tausayi da rashin imani a gurin shugabannin Najeriya, musamman ma shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, domin shine shugaban kowa a ƙasar kuma shine jagora. Babban abin da ya fi ƙona wa 'yan Najeriya rai akan wannan al'amari shine bayan an kai ƙananan yaran nan kotu, alƙali ya yanke musu hukuncin cewa kowanne daga cikin ƙananan yaran sai ya biya gwamnatin ƙasar naira miliyan 10 10. Yaran da gaba ɗayansu zai wahala a samu wanda ya tsallake shekara 20, kuma dukkansu 'ya'yan talakawa ne. Inda aka yanke musu wannan hukuncin akan zargin cewa a lokacin zanga-zanga sun ɗaga tutar ƙasar Rasha. Sai kuma abu na biyu da ya matuƙar baƙantawa 'yan Najeriya rai shine bayan an kama waɗannan ƙananan yara, sai aka je aka kulle su kamar wasu dabbobi har tsawon watanni 3. Ba a yi musu shari'a ba, ba kuma su san inda suka dosa ba. Sun sha azaba a wannan tsawon lokaci, yunwa duk ta ci ta cinye su. Sai yanzu ne wai aka ɗauko su aka kai su kotu domin a yanke musu hukunci. A kotun ne ma wani bawan Allah mai suna Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya taimaka ya siya wa yaran abinci. Su kuwa yaran watakila rabansu da abinci, Allah ne kaɗai ya san iya tsawon lokacin da suka ɗauka ba su ci abinci ba. Don haka suka daka wawa akan wannan abinci da barista ya siya musu. Allah sarki, bari ku ji bayani a taƙaice daga bakin baristan wanda ya siya musu abincin, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
Yaro wata 3 ka garkame shi, ka haɗa shi da manya-manyan barayi, ka sa shi a cikin wani wuri inda a rayuwarsa bai taɓa shiga ba, bai taɓa tunanin zai shiga ba, an sa shi a ciki. An azabtar da yaro a laifin da bai aikata ba.
Ni na ba da kuɗi aka so musu abinci. Na rantse da Allah, bidiyo na tura maka yadda suke warwason abincin, kai kanka ka san cewa wa'annan mutanen ba masa cikin hankalinsu. Na gaya maka cewa ba ma yunwan ba ne kaɗai ba, yunwan ya fita a hayyacinsu, ya sa hanya ma ba sa ganewa. Gwamnati, bai kamata yaran nan su riƙe su har watanni 3 ba su cajin ɗinsu zuwa kotu ba. Bai kamata yaran nan a ɗauko su tun daga Kano, laifi da aka aikata shi a Kano, a ɗauko yaran nan a kawo su Abuja a yi trying ɗinsu ba. Duk wani ɗan arewa ya san malamanmu su ne suka fita kuma su suka kawo wannan gwamnatin. To ya kamata su koma wajen gwamnatin nan, ga ita gwamnatin ta kama 'ya'yanta, 'ya'yan arewa. 'Yan siyasa ga lamarin nan su ga yadda za su iya dagewa wajen kwato wa yaran nan 'yancin su. Ina so arewa su san cewa wannan abin ya taɓa mutuncin arewa.
Bayan an gama zaman kotun, alƙali ya yanke musu hukunci, sai kuma aka ɗauki ƙananan yaran a cikin motar nan ta kotu wadda ake ɗaukar muggan 'yan fashi da ɓarayi ana kai su gidan gyaran hali daga kotu. A cikin wannan motar aka ɗauki waɗannan ƙananan yara domin a kai su gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja, kamar yadda za ku gani a wannan ɗan gajeren bidiyon. To wannan al'amari dai da ya faru ya ƙara wa shugaban ƙasar Najeriya baƙin jini akan baƙin jinin da dama can yana da shi, inda ake ganin mulkin Buhari da mulkin Tinubu kawai abu ɗaya ne, shugabannin kawai aka canja.
Wato da na ga yaran nan ƙanana wanda aka kama su aka kai kotu, abun nan ya dame ni sosai. Abu ne kuma wanda ya kamata duk wani ɗan arewa wannan abun ya dame shi. Kuma matsalan wannan abun, yawanci zaka ga muna ta ɗorawa a federal government, muna ce gwamnatin tarayya kaza, gwamnatin tarayya kaza, gwamnatin tarayya kaza. Amma babban matsalan a cikin gida yake, mu arewacin Najeriya. Dole sai mun sake duba tsarin yadda muke tafiyar da al'amuranmu na gwamnatocin cikin gida. Yaya za a yi a ce zamani ya zo wanda waɗanda suke shugabantan al'umma, waɗanda suka san yadda za su ƙirƙiro da masana'antu ne da ayyuka da gina 'yan ɗan adam ko kuma 'yan adam na wannan wurare, wai mafi aksarinsu abin da suke shine a zo a karɓi kuɗi a nan Abuja kawai a je ana gina gadoji, ana yin manya-manyan hanyoyi, ana abin da bai dace ba, wanda ba zai ƙari al'umma da komai ba. An daina yayin wai a zaɓi shugaba a shekaran da muke cikin yanzu, ƙarni na 21. An daina yayin zaɓen shugaba wai saboda shi kawai yana cikin wannan fati ko kuma ya iya kaza. Ana zaɓen mutum ne saboda abin da zai yi wanda zai kawo ci gaban mutane. Arewacin Najeriya nan babu yanki a ƙasan nan da ya fi arewacin Najeriya arziki. Abin da ya kama daga Taraba zuwa Jos zuwa Kaduna ya yi Kebbi, Nasarawa, Sokoto, Zamfara, Adamawa, Borno, Bauchi, duk ko ta ina ka duba babu inda babu yanda za a iya kawo ci gaba mai ƙarfi wanda zai ɗore.
E zuwa yanzu dai mutane daga ko'ina a faɗin duniya suna ta magana akan wannan al'amari. 'Yan Najeriya ma sun buɗe wuta tun daga kudancin ƙasar har zuwa arewa, inda ake ta magana akan cewa yaran nan fa ya zama dole a sake su ba kuma tare da wani sharaɗi ba. Bayan wannan kuma jama'a sun sha alwashin cewa idan Tinubu ya cika shekara 4 akan karagar mulkin Najeriya, ba yanda za a yi maimaita, domin ba za a sake zaɓarsa ba.